Su a unguwar Dosa cikin garin Kaduna domin abubuwa guda 10 wanda suke sa a gafarta ma mutum, a kankare masa zunubansa, na babban malama Sheikhatu Bintu Muhammad Al-Qasim. Wannan kuma shine darasinmu na 23 a jeren giyan darussan. Za ku ga a bayani mun karkare na shida, za mu tashi a na bakwai, amma akwai gabar da na ce ita ce za mu cike wancan na shidan da shi, hashiya wanda malama ta sauke ƙasa. Da haka naku zai zamto shafi na 52 nake tsammani. A nan nawa masu irin bugun hannu na shafi na 62. Za mu tashi wurin da cewa idza waqa'a lil abdi musibatun. Kun ga wurin? An gani ko? Na'am. Wa idza waqa'a lil abdi musibatun, tace idan wata musiba ko jarabawa ta faru ga bawa, ta auka masa, to akwai wasu matsaloli da ya kamata ya sani a shari'ar musulunci guda uku. Shine sai ta sauke lamba a ƙasa, ko mu ce ta yi alama a ƙasa, inda ta ce masailun. An ga wurin ko? Na'am. Ta ce masailun, akwai wasu matsaloli da ya kamata duk musulmi ya san su dangane da jarabawa da ke samun mutum a rayuwa. Ta ce almas'alatul ula, matsala ta farko ita ce a samun nasa indal masa'ib, karkasuwan mutane a lokacin da jarabawa ko musiba ta saukan musu. Dama rayuwa gaba ɗayan ta jarabawa ne. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala halicci rayuwa da mutuwa don ya jarabi mutane a ga su wane ne za su fi kyautata aiki. Yaya Abubakar, ba ka ga wurin ba ne? To menene damuwan? To ba damuwa. Jama'a mun gane ko? Idan ku aka ce jarabawa, ka sa akwai wanda za su ci, akwai wanda za su faɗi. Haka ne ko? To Allah ka sa mu ne masu ci ɗin. Shi yasa za ta kawo wannan matsalolin a duba. Ta ce a samun nasu indal masa'ib, mutane sukan karkasu zuwa kashi-kashi da za mu ji idan jarabawa ta auka musu. Wannasu halil musiba ala arba'i maratib, mutane kuwa a duk lokacin da jarabawa ta saukan musu a matakai guda huɗu suke. Ba wanda zai taɓa fita daga ɗayan waɗannan halaye ko matakai guda huɗu. Na farko shine an yakuna bil qalbi, an yakuna bil qalbi ka an yaskhata, haka ne, at-tasakhut wa huwa ala anwa. At-tasakhut, akwai waɗanda suke yin fushi idan Allah ya saukar musu da jarabawa. Wani ma yakan ridde bal musulunci. Na ga wani a garin nan da idona wanda saboda aiki da aka sama mishi a wani kamfani ya fita daga musulunci ya koma kafiri gaba ɗaya. Sunansa Muhammadu Thani, haka ya ridda. Kuma yana riddan malam duhun kafirci ya lullaba fuskan shi, da kaje kusa da shi wari yake wallahi. Dama ai ba warin jiki ba ne, na zuciya ne. Ko da sabulu da omo mutum zai ta wanka, in dai zuciyar da kafirci sai ka ji wannan ɗoyin. Allah ka tsare. To akwai wanda suke shiga a tasakhut, sukan yi fushi da Allah. Wa huwa ala anwa, shi ma wannan fushin yana da nau'uka guda uku. Na farko an yakuna bil qalb, akwai wanda yake yin fushi a zuci saboda jarabawan da Allah ya ɗaura mishi. Ka an yaskhata ala rabbihi, kamar mutum ya rinka yin fushi da ubangijinsa. Wani har ka yana wai me yasa sai shi, me yasa shi kadai Allah ke jaraba? Ba ko daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal amthal. Wanda suka fi kowa shiga jarabawa a duniyan nan ma annabawa ne. To akwai kuma wanda Allah yake so kaman su? Babu. Ya ce gwargwadon imanin mutum gwargwadon jarabawan. A wani wurin ya ce wani za a yi ta kankare mai zunubai da jarabawan shi har sai an waye gari bai da zunubi ko ɗaya a ban ƙasa. To mai mutum ya rasa in dai lahira za ta samu? Sai dai ba mai fahimta haka sai mumini. To kamar mutum ya rinka yin fushi da ubangijinsa, yartazu, yana baƙin ciki, mimma qaddarahu Allahu alaihi, na daga abin da Allah ya kaddara masa. Kun ji fushi na farko ko? Na biyu, an yakuna bil lisan, Wani kuma har ma zai kasa haƙuri, ba zai bar abin a zuciya ba, sai ya rinka yi da harshe yana furtawa. Kaddu'a bil wail, kamar mutum ya rinka kiran ma kansa shiga uku, wasubur da halaka. Wani ya ce na bani na lalace. Ina ka bani ka lalace, baka ji ka a ƙasan tukunya ba? Ko ba haka ba ne? Ai bani da lalace mutum ya ji shi cikin kabari kuma bai da aikin ƙwarai. Nan kan bani da lalacewa so dubu dubu kenan, ba mafita. Amma kana da kofan tuba, ko me ka rasa in dai na duniya ne, gobe Allah na iya baka wanda ya fi shi in dai a duniya ne wannan. To me bani da lalacewa kana musulmi? Wani musulmi ne ya taɓa taɓewa? Sai dai ba musuluncin ya da gaske ba. Allah da annabawa kansu wasiyan da suke ma 'ya'yansu shine wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kakku yadda ku mutu sai kuna musulmai. Ba su ce kakku yadda ku mutu sai kuna millionaires ba ko multi-billionaires, dan sun san a wurin Allah ba da naira ake ciniki ba, da lada da zunubi ake ciniki. Jama'a muna tare? Na'am. Na uku, an yakuna bil jawarih. Akwai wanda fushin shi ma da gaban jikinsa yake nunawa. Kalatmil hudud, kamar wanda aka yi ma mutuwa ya rinka marin fuskansa, wa shaqqil jiyub, da kuma wuyar riga ko yaga aljihu, mutum ya kama wuyar rigansa. Ka san da a ƙasa Hausa da an yi mutuwa wai alama an mutu kaga ana jan gashi ana yaga riga. Mu dai mun taso muna yara mun ga ana irin wannan, shine kururuwan mutuwa. To Allah baya son wannan. Alhamdulillah yanzu ana karatu mutane na ganewa. Wa natfi shu'ur, da fusgan gashi, mutum ya rinka fusge gashin kansa musamman mata. Wa yadkhulu fihi, kuma zai shiga ƙarƙashin wannan kasrul awani, mutum ya rinka fasa kwanuka, a rinka jifa da kwano ko wani abu ko wa takhribu ta'am, da lalata abinci. Wannan dai yana daga cikin al'adar la'alla su Laraba a wurinsu. Waɗancan dai da ya faɗa duk ƙasan Hausa an yi su a baya, kuma har yanzu wanda ba san addini ba suna yi. Duk yanda kake son mamacinka, Allah ya fi ka san shi, don shi ya halicce shi kuma shi ke da aljanna. Duk yanda kake jin zafin ka rabu da wanda kake so, to shi Allah halitta ya kuma ya ɗauki halitta. Duk son ka ga ɗanka baka kai Allah son shi ba, saboda shi ya halicce shi don yi masa sujada. To don haka da haka ya faru, ka ƙaddara abin da kake so ya tafi wurin wanda ya fi ka son shi, kawai sai ka sa ma ranka haƙuri. Ina fata muna tare. In ba da kawo irin wannan tunanin ba, to shi ke sa mutum irin waɗannan ayyukan jahiliyan kuma Allah ya fushi da mutum. Allah ka tsare mana imaninmu. Wa hadhihi martaba, irin wannan martaba da aka kawo guda ukun nan dukansu, da jin haushin Allah a zuci, da yin addu'a da shiga uku, da dukan jiki, da yaga tufafi, da fisgan gashi, da lalata abinci, da karya kwanuka, dukkanin waɗannan martabatu haramun, martaba ce wanda take Allah baya so, ya haramta. As-sabr na biyu, mutane idan sun shiga wancan kun ga ya kasa haƙuri kenan ko? To sai na biyu shine as-sabr, akwai wanda jarabawa ta same shi yake haƙuri. Allah ka sa mu mu wuce nan ma. Mala ya ce fayara, malama ta ce fayara anna hadha shay, mutum zai rinka ganin wannan abin da ya same shi na rashi ko asara thaqilun alaihi, yana da nauyi a ransa, kuma gaskiya ne. Wani bawan Allah muna BUK mun da shekara 20 da wani abu yanzu, mun shigo mota da shi, ya ce alhamdulillah, motan haya. Wani abokinmu ya ce baba me ya faru? Ya ce ‘ya'yana shida dukkansu a wata 4 Allah ya ɗauki rayuwarsu ɗaya bayan ɗaya. ‘Ya'ya shida, kuma gashin jikinsa duk ya fari. Kun gane? Kaga wani abin tausayi ne. Ƙarfin ya ƙare, lokacin neman buƙatan na kusa ne ya taimaka, kuma ‘ya'ya su suka fi kowa dacewa da wannan. Ya ce Allah ya amshe su amma mun gode. Kaga mumini ko? To wallahi Allah ba zai bar shi haka ba malam, sai Allah ya kawo mai wani abun da zai share mai hawaye. Eh, haka Allah, haka sunna Allah take. Min haisu la yahtasib, ta inda bai tsammani wa sai Allah ya kawo. Allah ya gafarta musu, Allah ya ba shi haƙuri. Fayara anna hadha shay thaqilun alai, mutum sai ga wannan jarabawa tana da nauyi, lakinnahu, sai dai kuma shi din tare da haka ya tahammaluhu, yana ƙoƙarin jure masa, shine tahammul, yana ƙoƙarin jurewa. Wa huwa yakrahu wuqu'ahu fihi, amma kuma yana ƙin abin da ya faru a ran shi. Da zaɓi za a bashi ba zai zaɓi haka ba, amma ba zai iya ce ma Allah ba an yi ba daidai ba.
Kun ga bambancin shi da na farko din. Walakin yahmihi imanuhu, sai dai imaninsa ne ke tsare shi, yake bashi security min sakhatin, min sakhat, daga yin fushi da Allah. Saboda yana da imani, ya san Allah ne mai yi, sai bar al'amarin ga Allah. Falaysa wuqu'uhu wa adamuhu sawa'un indahu, faruwansa da rashin faruwansa ba ɗaya ba ne a wurinsa. Ma'ana bai so hakan ya faru ba, amma da ya faru sai ya jure. Kenan da za a bashi zaɓi, zai faru jarabawan ta, zai so jarabawan ta faru? Ba zai so ba. Wa hadha wajibun. Kun ga wancan na farkon an ce wa hadhihi martaba haramun, to wannan sai aka ce wa hadha wajibun. Irin wannan haƙurin ko da rai ba ta so a jure, wajibi ne in dai mutum musulmi ne. Saboda in mutum ya kasa juriyan, kamar yana so ya tuhumi Allah akan abin da shi an mai ba daidai ba ne. Jama'a mun gane? Li'anna Allah ta'ala amara bis sabr, domin Allah maɗaukaki ya yi umarni da a yi haƙuri. Faƙala, ta inda ya ce a cikin Suratul Anfal aya ta 46, wasbiru, kuma ku yi haƙuri, inna Allah ma'as sabirin, lallai Allah yana tare da masu haƙuri. To yanzu kun ji nau'in mutum na nawa kenan? Na biyu daga cikin wasu irin nau'in mutane. Mutane huɗu wanda me ya faru da su? Musiba ta auka musu. Dama kashi nawa, aji nawa aka ce? Aji huɗu. Yanzu mun samu aji na farko, haramun ne. Allah bai san wanda zai fushi a ransa ko ya furta magana mara kyau ko har ya yunkurin aikata wani abu da ya saba ma shari'a. Na biyu kuma mutum shine ya jure, amma yana jin zafin abin, bai so haka ya faru da shi ba, amma dai bai ce uffan ba, ya bi abin da Allah ke so. Wannan wajibi ne. To sai na uku, arrida, shine mutum ya yarda da abin da Allah ya kaddara mai. Allahu akbar. Bi an yarda al-insani bil musiba, ta yadda mutum zai yarda ya san a yau ɗin nan in duk duniya sun faru ba za su iya hana wannan abin ya same shi ba. Eh, duk duniya law ijtama'u ala an yanfa'uka lan yanfa'uka bi shay illa ma katabahu Allahu alaik, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. An riga an gama magana. Ya san kawai za ta faru, za ta faru, ba makawa, kawai ta faru shikenan, Allah mun gode. Ya yarda. Allah sarki, musulunci da daɗi. Bi an yarda al-insani bil musiba, mutum ya yadda da jarabawan, bi haythu yakunu wujuduha wa adamuha sawa, ta yanda zaka ga wujudaha, samuwanta, wa adamaha, da rashin ta, sawa'un, duk ɗaya ne a gurin shi. A ce na wanda aka yi marasu, a ce ai gayi nan a zaune, a to mun ga yana ta gaisawa da jama'a, to ya zai in ma ya kukan zai dawo da mamacin ne? Zai dawo da shi. Amma ba laifi ba ne mutum ya ƙwallon an masa mutuwa. Kun gane? Eh, ba ina nufa a rasuwa ne mutum kawai ta fara'a ba, a'a. Idan ma mutum rasuwa aka gan shi da shiga alaman damuwa na fuska, aka ga ya zubar da kwalla, shi ba abin zargi ba ne a musulunci. Kun fahimta? Yawwa, kwalla wanda bai ɗauke da kuka mai sauti. In dai ba kuka ne mai sauti ba, mutumin da ke kwalla yana zubar da kwalla na ɗan jin nishi sa haka, alaman na kuka ba tare da sauti ba, wannan minas sunna, yana daga cikin shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka zubar da kwalla, hawaye na zuban masa. Abdurrahman ibn Auf, ko daga cikin sahabbai, ya ce har da kai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce wannan ai rahama ce. Har shi yasa ya ce wa inna bi fira'ika ya Ibrahim innal qalba la yahzan, ku sani zuciya tana kuna, wa innal ayna la tadma, kuma ƙwallon nan da kuka gani kuka ne na bakin cikin rabuwa da ɗana. Ya ce amma wa ma naqulu illa ma yurdi rabb, ba za ku taɓa jin mun faɗi wani abu daga bakinmu ba sai abin da Allah zai yadda da shi. To sai wannan ya nuna ba laifi ba ne. Jama'a mun gane ko? Yawwa. Saboda a mutum rasuwa ma a ga ko ‘ya'ya sun ko a jikin, sai a ce sai ma ya musu mummunan fahimta, sai a mutum mummunan fahimta. An fahimta? Eh, Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mu wanda suka riga mu. Fala yashqu alaihi wujudaha, baya wahal da shi samuwan wannan jarabawan. Wala ya tahammalu laha hamlan thaqila, kuma baya ɗaukan ta ɗauka abu mai nauyi da zai rinka jin ya bani ya lalace. Fa hadhihi mustahabba, irin wannan matakin kuma an so, sunna ce. Kun gane ko? Abun so ne. Kun ga na farko haramun, na biyu wajibi, wannan sunna ana ta ƙara daraja. Wal farqu bainaha wa bainal martabati allati qablaha zahir.
Kuma bambancin da ke tsakanin wannan mataki na ukun da mataki na biyu da muka shuɗe zahirun, a sarari yake, saboda wancan ai kaga abin ya dame shi amma ya danne shi, kuma wannan fa kawai duk ɗaya ne a wurin shi. Da haka bambancin shi ne wannan ya fi wancan yalwan ƙirji. Li'annal musiba wa adamuha fi rida inda hada, domin shi wannan na ƙarshen, wannan jarabawa da ta same shi da samuwanta da rashinta duka ya ɗauke shi a matsayin abu ne da ya yarda cewa daga Allah yake. Wa amma allati qablaha, amma wanda yake kafin shi, fal musibatu sa'batun alai, musiban ta wahal da shi dan an ga alaman ya damu sai dai ya danna damuwan, lakin sabara alaiha, ya kame fushinsa ko damuwansa, bai nuna cewa Allah ya masa ba daidai ba. Sai na ƙarshe na huɗu, ya Allah ka samu ne su ne ashukur, godiya. In ka ga Allah ya taɓa mutum yana yi da shi ne, in dai ba kan zunubi ba ne. Kai ko a kan zunubin ne ana ce mai gyara, kar ka zo da laifi ne. Duk wanda ya ga yana saɓan Allah yana samun matsala, alama Allah yana son shi ne, alama Allah na son shi da tuba ne, alama Allah na son shi da kankaran zunubai ne, alaman Allah na so ya rage masa musibar lahira ne. Amma wanda zai zo yana saɓan Allah, duniya na buɗe mai, kamar yadda Malam Ma'aruf ya gaya mana wani wancan makon, a wannan alaman fushin Allah ne ko shakka babu. Ai wanda ake so shi ake gwadawa. A to wanda bai da qualification wa zai neme shi ma? Wa zai kira shi interview balle ya masa screen? Babu, babu. Ko a duniya ba haka. Duk wanda bai karatu ba zai je Abuja neman office? Wani ya gwada ma, ya gwada ma ya gani. Sai da to ka gani, to walillahi al-mathalul a'la. Wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Allah ka taimake mu, Allah ka iya mana ya Allah. Shukurullahi alal musiba, shi wannan yakan gode ma Allah kan jaraba, huwa a'lal maratib, wannan ita ce mafi kololuwan daraja da ɗan adam zai taka. Wa zalika, abin da ko ake nufi da wannan mataki shine an yashkura Allah, mutum ya gode ma Allah alama asabahu, na daga abin da ya same shi, min musibatin, na wannan jarabawa, haithu Arafa, a lokacin da ya riga ya fahimta ya gane cewa anna hadhihi musiba, wannan musiban da ta same shi ba asara ba ce. Menene ita? Sababin fi takfiri zunubihi, wata hanya ce da za a gafarta mai zunubansa. To sarki, ka san wani abu? Ba duk arzikin mutum musulmi yake ce a duniya ba. Akwai arzikin da a nan gidan za ka so ka ci, amma wallahi ba kai saka ci shi ba, sai dai ka ci a aljanna. Shi ne haƙiƙanin ma'anan wa an tu'mina bil qadari khairihi wa an tu'mina bil yawmil akhir, rana ta ƙarshe. Wani abun kana kallo wanda ka fi ƙarfin shi sai ya cuce ka a kan shi. Kuma ka yi ba zai amso ba, to sallan shi ne za a biya ka da shi. A can Allah ke so ya amfane ka. Sai ka ga kayi kayi kai ka so ka kwata, Allah ya ki kwatan, to a can zai amfane ka. Sai an je ci ana alhasanatu was sayyi'at, ana kwatan ladan shi ana jibga ma, sai ka ji dama duka ya kwashe a duniya. Wallahi haka ne. Ina mu faɗa muku wannan ina mai dogaro ga hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ne na Abi Hurairah da ke cikin Sahihu Muslim, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna mal muflisu min ummati? Suka ce al muflisu fina man la dirham lahu wala mata. Ai mun sha karanta hadisin a nan. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu daga zalunci, kuma Allah kar ka bari a zalunce mu. Fi takfiru dhunubihi, ya san wannan musiban dalili ne da zai sa Allah ya kankare mai zunubansa. Wa rubama, kai ta yiwu ma wannan jarabawar li ziyadati hasanatihi, za ta ƙara mishi daraja ne na lada a wurin Allah. To wannan ko ba yanda za a yi wannan bayani sai da aya ko hadisi. Shi yasa sai malam ya ce qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma min musibatin, babu wata jarabawa ta musiba tusibul muslima, wanda za ta shafi wani musulmi, na musulmi ya shafi hadda mata a cikinsu, illa kaffara Allahu anhu biha, har sai Allah ya kankare musu zunubansu sanadiyan wannan jarabawa da ta same su. Dan kar ma ka ɗauka sai babban abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta shaukati yushakuha, hatta ƙaya da musulmi zai ta Ɓata rai. Wato shi mumini, babban abin da kake buƙata a duniya kawai ka zama mumini. Ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu. Burgewa, mamaki, abun ban sha'awa ya taru a rayuwar duk wani mumini. Al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne. Ya Allah ka samu a cikinsu. Ya ce idan asabathu mene sarra shakara, idan abun farin ciki ya samu mutum sai ya gode ma Allah, fa kana khairan lahu, sai zama alkhairi a gare shi, sai a ƙara mai. Saboda Allah ya ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la zidannakum. Wa in asabathu darra, idan wani abu na cutarwa ya samu mumini, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan la, sai ya zama alkhairi a gare shi. Saboda duk wani ibada da kake an faɗi yadda za a biya ka, amma haƙuri cewa aka yi kan me ake cewa, me ake kamfatan ladan za a ta yi ana baka. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab, haka Allah ya faɗa. To Allah kai mana mai kyau kuma ka tausaya mana ya Allah. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi na 5640 da Imam Muslim hadisi na 2572. Malama ta ce unzur Uddatus Sabirin, ka duba littafin Uddatus Sabirin ibn al-Qayyim, na Ibn al-Qayyim, qad afada wa ajada. Haƙiƙa in ka karanta wannan littafin zaka ga irin waɗannan afada ya cika su, wa ajada kuma ya yi kyau, ya kyautata bayani a cikin littafin rahimahullah. Allah ya mamalar rahama. Ya yi wannan fil hadithi an sabr, inda ya magana na hadisai ko bayanai dangane da yake magana akan haƙuri wa shukur da godiya ga Allah inda al-masa'ib, idan jarabawa ta samu mutum. Abdullahi ibn Zubair ibn al-Awwam, kun san Az-Zubair ibn al-Awwam ko? Ɗaya ne daga cikin sahabban da aka yi musu bishara da aljanna tun suna gidan duniya, cikin mutane 10 da annabi sallallahu alaihi ya faɗe sa hadisi ɗaya. To kuma shi ne mijin na Asma, wanda Allah ya turo mala'ika Jibril tun daga sama ya ce a gaya mata an aje mata wasu a baya guda biyu a gidan aljanna suna jiranta ta zo ta sa su. To mijinta shine Az-Zubair ibn al-Awwam, yana da ɗa Abdullahi. Wannan Abdullahi shi ma yana da ɗa. Kun ga ɗan jikan Az-Zubair ibn al-Awwam. Wata rana shi Abdullah ɗin ya ɗauki ɗan nasa ya je gidan surukansa sadar da zumunci, sai yaro tare da yaron nashi, sai yaron ya fita bai sani ba, sai yaron ya je shiga barga. Kun san barga inda ake kiwon dawakai. To yana shiga sai doki ya harbe shi. Da doki ya harbi yaron kawai sai ya faɗi. Kafin ka ce wani abu Allah ya ɗauki rayuwarsa ya rasu. Shine sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun zo zumunci mun tadda jarabawa, alhamdulillah. Ce za a iya ce kawai jana'izan shi ana wanda ya rasa inda ya rasa ke jana'izansa, shine sunna. Aka zo ana haka kabari, shi mahaifin Abdallah ɗin kenan yana cikin da shi ake haka kabarin, sai abin haƙi kamar mu ce diga, sai ji masa ciwo shi ma a kafa. Kafin ka ce wani abu sai kafa ta rinka kumbura, kawai tana ciwo na ruruwa yana hawa jikinsa. Al'akila wanda kuke ce ma tetanus a yanzu ta kama shi. Aka kira likitocin lokacin, ya za a yi batun magani? Suka ce wannan ciwon sabo ne a wurinsu, ba san maganin shi ba. Likitocin da ke nan gefe suka ce gaskiya ba su san kan wannan rashin lafiyar ba. To me shawarar ku? Suka ce tunda yana cin jiki yana hawa, a kirdaji wata gaba a kafan kafin ciwon ya iso a yanke wurin, sai a kashe wurin ya zamto dai an cire kafan maimakon a rasa rai gaba ɗaya. Kun fahimci wannan? Ƙarshe aka yanke shawara haka za a yi ma Abdullahi ibn Zubair ibn al-Awwam. Yana zuwa ya zauna, masu yanke kafa suka zo. Da suka zo sai suka ɗibo wani abu a ƙwarya a tasa haka, suka bashi suka ce ya sha. Sai ya ce musu yana da alaƙa da rashin lafiyar ne? Suka ce, sai ce menene shi? Sai suka ce giya ne. Ya ce subhanallah, giya kuma garin ya? Suka ce ai ba zai yiwu a yanke kafan kana cikin hayyacinka ba. Anesthesia kenan mu a yanzu ko, wanda ake na cire raɗaɗi da sauransu. Suka ce ba zai yiwu kana cikin hayyacinka a yanke kafan ba. Ya ce a'a, dan Allah ku ji maganan shi.
Ya ce mu mutane ne wanda ba mu neman yardan Allah da saban Allah. Allahu akbar. Malam, minal mu'minina rijalun. Wallahi akwai muminai na imani, akwai mazaji. Ya ce mu mutane ne wanda ba mu neman yarda Allah da saban Allah. Ya za a iya ce ku yanke kafan, zan rinka istirja'i, shine zan rinka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi haka aka yi. Yana kallo ana yanke kafansa, abin da yake faɗi kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zufa na keto masa malam. Da aka gama shine sai ya dafa hannuwansa biyu, ya ja jikinsa, ya jingina, sai ya ce a miƙo masa kafan da aka yanke ya gani. Da aka miƙo ya riƙe ya kalla, sannan ne sai ƙwalla suka zubo mishi. Ya girgiza kafan ya ce ku je ku bizne ta, ba na nadamar rabuwa da ita. Ya kalli kafan ya ce na rantse da girman Allah, na san ban taɓa takawa da ke na je haramun ba, don haka za mu haɗa aljanna. Sai miƙa musu, sai miƙa musu. Ko limamin juma'a ne kai yanzu ka isa kai wannan rantsuwa? Kuma wai sannan a zagi sahabbai kai kai shiru? Ai duk mai zagin sahabi ya taɓe mana. Eh, to shine sai ya rairo wasu baituka na Larabci wanda a cikinsu yake nuna cewa me zan ce da Ubangiji na da ya bani ‘ya'ya huɗu don ya karɓi guda ɗayan banda in gode masa. Yana nufin har yanzu ga hannunsa biyu, ga kafansa ɗaya, zai ci gaba da rayuwa cikin aminci kuma zai ma Allah sujada. Amma kai yanzu wahalan fetur kaɗai ka zagi Allah saboda shi, ka ce ana cikin bala'i, ana cikin musiba. Fa bima kasabat aidina, hannuwan mu suka ja mana. Mu zama mutanen kirki gan Allah bai kawo saukin ba. Barnan tun daga sama har ko ina ta shiga. Ba wani mutum ɗaya da za a ɗaga ƙasar nan a cewa shi ya lalata ƙasar nan, duk mu muka ɓata ta, da ni da kai duk muna ciki. Ba da gaske muke ba, ƙarya muke yi. Mu ma mun contribute, mun ba da gudunmuwa. Abin da yake wajibinmu ne muna yi, abin da mu kaɗai ya shafa je ka ga zalunci a cikinsa. To sannan ka ce wasu sun ɓata ƙasa, sun ɓata, kuma Allah zai tambaye su. Tabbas Allah zai tambaye su, kuma ba za su tsira ba in ba su yi adalci ba. Amma kai ma da naka, ma da naka. Allah ka shiryar da mu. To shine sai a nan malama ta kawo sai almas'alatu thaniya ko? Yanzu mun samu matsala ta farko, mun ji kasa kasan su. Allah ka sa mu ne na hudun can. Almas'alatu thaniya, matsala ta biyu shine wa yundabu lil marid Allah yashki maraduhu lil akharin. Wa yundabu, an yi kira. Waye kira? Shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci ta yi kira lil marid, ga wanda ya samu kansa halin rashin lafiya. Allah ka ba marasa lafiyan mu lafiya, mu da muke da lafiyan ka ƙara mana. To shari'a ta yi kira ga duk wanda yake cikin halin rashin lafiya, Allah ya shkiya maraduhu, kada ya rinka kai ƙaran kukan rashin lafiyansu lil akharin, ga mutane. Me ake nufi? Ba wannan na nufin karka je wurin likita ba ne, kuma kan likita ya tambaye ka ya kake ji, ka ce a ni Allah ya fi ka sani. Ba haka ake nufi ba. An fahimta? In likita da likita da alkali suna da daman su yi tambaya a ba su amsa abin da ma ba a faɗa ma kowa, saboda da abin da ka faɗa da shi za su yi hukunci, ba su san gaibu ba. Da kuma abin wani abin ko an auna sai an tambaye ka amsanka shi zai kirda don irin maganinka. To ba shi ake nufi ba. Wanda zai zo ya rinka kururuwa da raki shi ake magana a kai. Amma wanda magani zai nema, wannan ba haramun ba ne. Wa idha su'ila an maradihi, idan kuma aka tambayi mutum dangane da halin rashin lafiyansa, fa yanbaghi, ya dace gare shi, an yakuna kalamuhu, ya zamto maganan da zai faɗa, ikhbaran, labari yake bayarwa. Kun ga maganan ko? Jiki alhamdulillah, kafa ne dai ta matsa. Kaga wannan ba kuka ba ne. Ma'ana kila inda hali za a iya cewa to an san wani ba sanyi ba ne, to an san masu kamun kifi yawanci suna da maganin sanyi. Kaga wani zai ce garinmu akwai, musamman kai wuraren da ake da ruwa da yawa, yawanci an fi samun maganin sanyi da yawa, masu matsinta ake cewa ko masu kamun kifi da sauransu. Ko ne ce ko ne likita ai ya san yan physiotherapy sosai, ko za ka gan shi yana zuwa kaza, ko za ka zo kaza in ya zo kwaɗo. Duk wannan ba matsala ba ne. Ikhbaran, ya zamto labari kake bayarwa, la shakayatan, ba wai kana kai kuka ba ne. Malama ta ce kana so ka ga wannan bayani ka duba Fawaid ala sharhi Kitabut Tauhid, shafi na 97. Almas'alatu thalitha, matsala ta uku, Kanat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha uwar mu ko? Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta kasance ta'amuru bil talbiyati bil talbinati, tana umarni da yi al-talbina. At-talbina ɗin nan wani ruwa ne ake haɗa shi da madara da sha'ir. A yanzu sai ka ce yayi kama da me? Kaman tamba haka? Ko me? Sha'ir ɗin dai kaman shinkafa ne ko kaman gari na sha'ir, kaman alkama. Shi yasa na kawo wancan. Akwai abin da yara suke sha Golden Moon ɗin nan, kaman zai ɗan fi kusa da wannan kwatancen yanda ake kwaɓa shi. To na Aisha takan yi umarni da a yi shi lil marid, idan mutum bai da lafiya a bashi. Walil mahzun alal mayyit, da kuma wanda aka yi ma mutuwa ya shiga cikin damuwa. Saboda ka san madara tana sa farin ciki. Ko ba ta sa, Malam Sule? Tana sa, ko ba ka sha ne? Ko bacci mutum zai mai daɗin ya sha madara. Kar ka ziga mu je mu ta sha mu ta rusa ƙiba fa. Kana da gaskiya. Ba mun karanta hadisin wanda dutse ya rufe sa a kogo ba a Riyadus, a Tariqus Salihin? Ba ya ce na kawo ma iyayen shi abin da suke sha ba na wannan, ko kuntuna? Eh. To tunana Aisha takan sa a yi ga wanda yake cikin baƙin ciki saboda an masa mutuwa. Wata ƙul kuma ba da molanka take yi ba. Kun sana na Aisha likita ce, likita ce sosai, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Takan ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙul, lallai manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa at-talbinatu mujinnatun lil fu'adil marid. Wato at-talbinatu, wannan garin sha'ir ɗin da ake dama shi da madara, matattaran hutu ne li fu'adil marid, ga zuciyar mara lafiya. In mutum bai da lafiya aka bashi, yana kan sa masa hutu da sausauci na rashin lafiya. To amma yanzu kaga idan mutum bai da lafiya ne sai likita ya duba ko saboda nau'in rashin lafiyar nashi. Kawai ne ce ai an faɗa, to kar ya zamto rashin lafiyan kuma akwai abin da ba a so ya ci dai da alaƙa da shi, to sai a tambayi likita a ce gashi gashi ga irinsa, in ya ce ya dace da kaza sai a yi abin nan. Ba laifi ba ne, ba kuma saba ma sunna ba. Mun gane ko jama'a? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce tadhhabu bi ba'd al-huzun, sannan kuma wannan madaran tana tafiyar da wani sashi na bakin ciki. Kai ko yaro ya ga wannan sai ya dariya. Ko kuma Malam Abdulsalam murna za a yi, yana da faranta rai. Baka ga ruwan Alkautsar da za mu sha ba, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ranar alkiyama annabi sallallahu alaihi ya ce ai abyadu min laban, in ka ga ruwan ya fi nono fari, wa ahla min al'asal, sarki in ka ɗanɗana ya fi zuma daɗi, ba irin kindirman da kake kawo mana ba. Duk da garin kindirman ka sarki, tafkin Alkausara ya fi shi. Amin ya Allah. Eh, kuma disposable cups ne a wurin. Annabi sallallahu alaihi ya ce kofunan da ke wurin aka ajiye a zo a sha ruwan adadin nujum, adadin taurarin da ke sama, adadin kofunan taurarin kuma sun fi mu yawa. Da haka da ka sha sai dai ka wuce. In ka ce kuma ba sai kai haɗama ba, ka san ɗan Najeriya akwai wawa kai, ho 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 Allah. Eh, ba sai mu ce rige-rige ba. Annabi sallallahu alaihi ya ce in ka ce za ka kewaye tafkin masirati shaharin, sai kai tafiyan wata guda ba kai 360 ba. Kaza eh sosai. Wata guda za ka yi baka zagayo ba. Kamar yanzu ka fita ta nan ka ce za ka je ta kawo, ka shigo ta signboard ka dawo nan, ba ka yi 360 ba? To shi sai ka yi wata guda baka dawo ba. To kaga ko za a iya shanyewa? To ba kuma abin da ya fi wannan daɗi face akwai annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin. La ilaha illallah. Ko ba mu sha madaran ba an biya mu. A annabi sallallahu alaihi wasallam fa na wurin. Malam ko ba za mu sha ba wallahi mun gode inda za mu inda annabi yake. Kuma sannan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai kira mutane. In ya hango mutane zai rinka cewa ku taho, ku taho al'ummata. Amma duk mai bid'a ba zai je ba. Shine matsalar. Ya ce zan rinka ganin gane ku da wuraren sujudanku guda biyar, gaɓoɓin alolanku za su yi ta haske. Ya ce da na gani zan rinka haka ummati, ummati, ummati. Al'ummata ce, ku taho, ku taho, ku taho.
Wasu kuma aka zo da su, annabi sallallahu alaihi wasallam na kiransu, sai ga mala'iku sun hana su zuwa. Ya ce al'umma ta ce, sai su ce qad baddalu wa ghayyaru. Ai waɗannan bayan tafiyanka sun canza kuma sun sauka daga kan koyarwarka, kuma sun kawo nasu sabo sun danna naka. Saboda ba a taɓa yin bid'a sai an kashe sunna. Eh, bid'a ba ta tsayuwa, Imam Malik ya faɗa rahimahullah, sai an kashe sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kiran haka yake yi. Idan ya ga waɗannan wanda aka ce sun saba ma sunnansa, sai ya juya hannunsa ce fasuhqan fasuhqan fasuhqan, nesa nesa nesa, ba ni ba su ba su ba ni. Wanda ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba shi, malam an samu matsala. Allah ka yafe mana, Allah ka shirya da masu yi. To shine sai nan malama ta ce, qala ibn Hajar ko Ibn Hajar Allah ya masa rahama ya ce, qala al-Asma'i, al-Asma'i Allah ya masa rahama shi ma ya ce, hiya hasa'un, wannan abin da aka kira at-talbinatu ɗin nan a cikin wannan hadisi, ya ce hiya mene? Hasa'un ko, wato wani abinci ne mara nauyi, ma'ana soft food ne. Hasa'un abinci ne wanda yake mara nauyi. Yu'malu, ana yin shi ne min daqiq, daga gari, au nukhalatun ko dabino, nukhala ko tankaɗe kai ko talge. Ana yin shi ne daga gari ko talge. Kun ga dai ya kusa da wancan abin da nake faɗa. Wa yuj'alu fihi asal, sannan kuma akan sa wani zuma a cikinsa ko yaya ne. Kai, to in dai mun koma Saudiya ya kamata a nemo wannan. In an nemo matan mu su koyo shi. Ko malam Sule, yawwa, mu rinka yi mu ma daga nan. Baka sha na can ba, baka sha na nan ba, ai bai yi ba. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kawai ayi. Kar kuma ka ce ban da shi, kawai kai kunan farin wake. Eh, ka san talaka shi bai san da ake jin daɗin rayuwa ba ne. In ka ga wani a GLK ya wuce, kai ma sai ka wanke mashin ɗinka kawai ka ce hajiya sasa fanki da niƙabi, ina zuwa ostrich. Ha? Ba ga Lotus Mart ba, mu shiga, akwai abin da bai malam ko albashin ka zai kare ka dawo gida kai ta zufa ne, kar ka damu. Dan dai sau ɗaya a wata uku ai ba zai kashe ka ba. Ba zai kashe ka ba, eh? Ban ji ba. Sauran kwanaki a ci haƙuri. A ci haƙuri ya Imam kansu da. To mu sausauta in dama ta samu. Eh, in dama ta samu kuma Allah ka kawo wannan daman. Wanda bai da shi Allah ka kawo, mai shi kuma Allah ka dawwamar. Shikenan, daga fa duniya sai Kaduna, mu kuma a Kaduna muke. So da haka da Kaduna sai aljanna insha Allah. Insha Allah. Eh, Allah ya buɗa, Allah ya kawo yanda za a yi, Allah ya yalwata arziki. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Qala ghayruhu, wani daga cikin su wanda ba al-Asma'i din ba ya ce aw labanun, akan sa zuma ko madara. Wa summiyat talbinatun, kuma ana kiranta da wannan suna ne tashbihan laha, domin a kamanta ta billaban, dan ana kamanta ta ne billaban da nono, fi bayadiha, in ka kalle ta ta wurin haske zaka ga kaman ta yi kama da nono, ma'ana dai kaman kunun gyada hakan nan ko wa riqatiha, da kuma irin taushin da take da shi. Sannan faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ce li'annaha mujimmatun, ko cewa ita mujimma ne, ai abun nufi tarihu fu'aduhu, tana hutar da zuciyar mara lafiya, wa tazilu anhu alham, sannan tana gusar masa da baƙin ciki, wa tanshutuhu, kuma tana sanya wanda ke cikin damuwa ya samu nishaɗi. Kun ga ko wanda aka yi marasuwa, ai daga cikin dalilin ta'aziyya shine a lallashi zuciyarsa, a rage masa da zafin da yake ji. Dan duk wanda aka yi marasuwa akwai zafi, ko mun da ya rasa wani abu na dukiyarsa ko wani abu, akwai zafi a rai. To kuma wannan taya shi jin kunan, ko da baka jin kunan a ranka, nuna damuwarka yana ƙara yan uwantaka na addini. Mutum zai ji daɗi a ran shi, ko baka bashi komai ba, ballantana a ce ka ɗan yi wani abu, to za ka ga ɗan uwantaka da haɗin kai yana ƙaruwa cikin al'umma. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Yuqalu, larabawa sukan ce jammal farsu, wato doki ya huta, wa ajamma, sukan faɗi haka idza uriha, idan aka hutar da doki, falam yurkab, ba a haushi ba. Shi kanshi dokin zaka ga wani tsalle-tsalle ke na nishaɗi, yana buƙatan a hau. Fa yakunu ad'a li nishatihi, sai wannan ya zama ya fi janyo masa Nishaɗinsa da jin daɗinsa. Ana Aisha ta radiyallahu anha, malai ce an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙare da gare ta, ƙalar ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya kasance idan akhadha ahadan min ahlihi alwa'ku, idan zazzaɓi ya kama ɗaya daga cikin iyalan gidansa. Kun gane ko? Idan wani ya fara zazzaɓi yana masassara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amara bil hisa, sai ya umarni da ayi wannan wancan alhisa din da muka faɗa, shine wato a dama wani gari ko da abin nan a sa masa madara ko na abu na zuma. Mina sha'ir, yakan ce a yi shi da garin sha'ir, shine kamar mu ce alkama mu a nan. Fasuni'a, sai a aikata, da ya faɗa sai a yi. Ba su da ganda ko sai ta ce ai pressure pot ɗin ne yana da matsala, ko ba wuta, ko gas ya ƙare. To su iyalan nan sulasan sai su tashi kawai, ba kama hannun yaro, saboda sun san darajar biyayya ga miji. Thumma amarahum, sai ya umarci shi ga shi wato su iyalan nasa, tunda ai mara lafiya ne yasa aka yi ko, to sai ya umarci mara lafiyan, fahasu minhu, sai su sha daga gare shi. Thumma yaqul, sannan sai a ji annabi sallallahu alaihi ya ce innahu la yartu fu'ada alhazin, lallai shi wannan abin da ya sha la yartu, yana ƙarfafa fu'ada zuciyan, yana ƙarfafa zuciya, yatma'in ina ne alhazin, wanda ke cikin damuwa ko, yana ƙarfafa zuciyan wanda ke cikin damuwa. Wa yasru fu'ada saqim, sannan kuma yana gusar da damuwan da ke zuciyan mara lafiya. Kama tasru ihdakunna alwasakha bilma an wajhiha, kamar yadda ɗayanku take gusar da dattin da ke fuskanta ga barin fuskanta ɗin, takan sa ruwa bilma da ruwa ta wanke fuska ta ga datti ya fita, to kamar haka shi ma yake wanke damuwa a zuciyar mara lafiya. Aiko mata yanzu sun mafi matan sahabbai fahimta wannan hadisin, yan makeup, ko ba haka ba? Ko in ce su ya kamata ma su fi fahimtar wannan. Allah ya datar da mu. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito a hadisi mai namba 3445. Wa ma'ana tarwu, ya ce abin da ake nufi da kalman tarwu ɗin nan, ya shudduhu wa yuqawwihi, yana ƙarfafa, yana ƙarfafa kuma ya ƙara ƙarfafan zuciyar mara lafiya. Sannan kalman yasru yana nufin yakshifu wa yazul, yana gusarwa kuma ya tafiyar da damuwa. Allah ka taimake mu. Almas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu da ake so duk wanda ya shiga jarabawa ya kiyaye shine ƙaulu fulanun ma yastahilu, wani bai cancanci haka ba. Wani fa ba shi ya shiga jarabawan ba, wani ne aka jarabta ma sai ka je na kai aiko wani bai kamata a ce shi ne haka ya faru da shi ba. To Allah kake ma gyara? Wannan ne rashin hankali ne. Jama'a muna tare? Me yake faruwa da mic din naku ne? Ko ni ne ke ta juya shi? Kuma yana muku haka? To Allah ba shi haƙuri, mun kusa. Jama'a kun gane ko? Mutum ya buɗi baki ya ce wane bai cancanci haka ba. Idza usiba bi marad, idan aka jarrabe shi da rashin lafiya. La yajuzu hadha alqawl, malama ta ce wannan magana bai halasta a matsayinka na musulmi. Li'annahu, domin duk wanda zai faɗi wannan gaskiya al'amari shine itiradun ala Allah, fito na fito ne da Allah subhanahu wanda ke tsarki ya tabbata a gare shi. Kamar mutum na cin gyaran Allah kenan, kamar mutum na nuna wani abu da ba haka ba, subhanallah. Wa huwa subhanahu a'lamu bi ahwali ibadihi, alhalin Allah Maɗaukaki shi yafi kowa sanin halin da bayansa ke ciki, min sihatin wa marad, na abin da ya shafi rashin lafiya da ciwo, lafiya da rashin lafiya din. Allah ya san ya ba wani lafiya, Allah ya san cewa ya jarabu wani da rashin lafiya, duka kuma bai taɓa yin haka ba sai dan adalci da hikima. Ina fata mun gane. Ya Allah kakka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Wa min ghina, kuma Allah ya fi kowa sanin cewa ya wadata wane, wa faqrin, kuma wane talaka ne, wa ghairi zalika, da ma makamancin wannan din kaga dama kai ta ɗorawa. Allah ya san wane na da ilimi, wane bai da shi. Allah ya san wane na da ƙarfi, wane bai da ƙarfi. Duka Allah ya sani kuma akwai hikima. Wa innamal mashru', sai dai maimakon mutum ya ce fulanun la yastahilu, A maimakon haka a shar'ance an yuqalu, abinda ake so musulmi ya ce shine afahu Allahu wa shafahu, Allah ya mawana rangwame, Allah ya ba shi lafiya. Kun fahimta? Eh, Allah kai mawana rangwame, Allah ka ba shi lafiya. To ya Allah, mu ma ga mu a daren Juma'a, sannan kuma ga mu a daren farko na watan Zulhijja, kwanaki masu alfarma. Ya Ubangijinmu, ya mai rahama, duk musulmin da bai da lafiya Allah ka ba shi lafiya. Allah kuma ka sa ciwon shi ya zama kafara a gare shi, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da na kusa da na nesa. Wa nahwi zalika, da makamantan wannan, min al alfaz tayyiba, na daga maganganu masu daɗi, ba wai mutum ya rinka magana kamar yana cin gyaran Allah ba. Malama ta ce a duba Majmu'u Fatawa na Sheikh Abdulaziz ibn Baz, mujalladi na 8, shafi na 421. Al-mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar ta kusa da ƙarshe wanda ake so duk musulmi ya sani, ita ce la'anul marad. Ba a so musulmi ya rinka la'antan ciwo, wa ma asabahu, da la'antan abin da ya same shi, min fi'ilillahi, wanda wannan abin da ya same shi aiki ne na Allah. Ciwo bai sai kama mutum ba sai da izinin Allah, sai da yardansa. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗa, wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan na yi rashin lafiya, ya ce Allah ne zai ban lafiya. Amma ladabi ya yi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa ya san cewa Allah shi ke sa cuta kuma shi ke ɗauke ta. Allah ka ɗauke cututtuka daga jikunanmu. To mutum kada ya rinka la'anta yana zagin abin da ya same shi na rashin lafiya wanda aiki ne na Allah ya zartar da haka ɗin. Hadha min azamil qaba'ihi, irin zagi da la'anta ne yana daga cikin mafiya girman abubuwa masu muni. Li'anna la'nahu lil marad, domin la'anta da zagin ciwo da mutum zai yi, alladhi huwa taqdirullahi, wanda wannan rashin lafiya ai kaddarawa ne na Allah. To idan mutum ya haka, bi manzilati sabbillah, yana daidai ne da zagin Allah ta'ala. Fa'ala man qala mithlu hadhihi kalima, don haka muke kira ga duk wanda ya taɓa furta irin wannan kalma, muna kira gare shi an ya tuba ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah. Idan a baya baka sani ba, to yanzu ka san laifi ne, sai ka tuba. Idan kuma baka taɓa yi baka gode kuma kar ka yi. Wa an ya'lama, kuma muna kira mutum da ya sani cewa annal marada, lallai rashin lafiya, bi taqdirillahi, da kaddarawan Allah yake faruwa. Ta ce ka duba Fatawal Aqida shafi na 753 da ka ga wannan matsala. Al mas'alatu sadisa, matsala ta na ta shida ko shine ta ce tasmiyatu mardul sultan al mardul khabith. Daga cikin kurakuran da ya kamata a sani, tasmiya, a rinka kira mutum yana ce ma mardul sultan, rashin lafiya na kansa shine sultan, ciwon kansa. Ai ka san bai da daɗi ko kuma yana da hatsari ƙwarai da gaske. To amin ya rab. Ta ce ka a rinka kiran wannan ciwon da almaradul khabith, wannan ai mummunan ciwo ne. Da Allah ana yi ko ba yi? Ana yi. La yusafu bil khabath, kada a siffanta shi da muni tunda daga Allah ya zo, tunda Allah ne ya kawo shi. Sai ta ce wa innama, sai dai abin da ya dace shine yuqalu, mutum ya ce almaradul khatir, ciwo ne mai hatsarin gaske. Kaga wannan ka siffanta shi ne, ba zagi ba ne. Kuma abin da ka faɗa ɗin haka ne, kuma abin da kake so ka faɗa da zagi, in ka faɗi wannan ya wadatar. An gane ko? A ce ciwo ne wanda yake mai hatsari, ma'ana is very dangerous. Al-ma'mur, irin wannan an yi umarni da a faɗa, ba laifi ba ne. Wa nahwi dhalika, da ma wasu kalmomin makamantan wannan. Ta ce a duba sharhu Aqidatul Wasitiyya, za a ga waɗannan bayanai a cikinsu. To, YYG, mun gama, sauran maka minti na minti 9. To ina ga mu shiga wancan ɗin ko mu taƙaita a nan? To bari mu taƙaita a nan, bari mu amfani, ban so mu shiga sabon babi kuma ba za mu gama ba, zai fi ba da sauƙin bin karatun da muraja'ansa. Bari mu amfani da minti 5 mu yi nasiha dangane da waɗannan kwanaki guda 10 da za mu shiga na Zulhijja insha Allahu ta'ala. Aka bar su a jone kayanki.
Saboda gidan TV za ka ja musu in za su sa. An gane? Kwa cire shi insha Allah. Ko kuwa ko za ku tsaida? Na'am. A kamar yadda muka faɗa, waɗannan kwanaki ne masu daraja, kuma insha Allah ta'ala za ma mu muhadara a kansu, ko mu ce nadwa, tattaunawa game da abin da duk kwanakin ya ƙunsa na hukunce-hukunce da sauransu a masallacin Darul Abrar da ke ƙara Yarod nan Badarawa insha Allah. Ranar Litini mai zuwa zai kama, ina ga Saudiya ta sanar da cewa yau sun ga wata, gobe 1 ga wata ne a Saudiya. Da haka ma muna tsammanin mu jira mu ji daga sarkin musulmi, da abin da ya faɗa shi za mu ɗauka insha Allah. So saboda haka nan a Juma'a 1 ga wata, Asabar 2, Lahadi 3, to Litini 4 ne fa, an ɗan ja, amma dai ba komai tun da ba ya Arafa ba. Ranar Litini insha Allah ta'ala za mu yi karatu a masallacin Darul Abrar da ke nan Ƙara Yarot insha Allah a kai. Amma a taƙaice, tunda muna daren ne kuma da munasaba, shine waɗannan kwanaki da za mu shiga, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su. Ba ko abin da zai sa Allah ya rantse da abu sai idan abu yana da daraja. Ya ce wal fajr, sai ce wa layalin ashir. Layalin ashir, al-Imam Ibn Kathir ya ce su ne kwanaki 10 farkon watan Zulhijja. Hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa babu kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala yake tsananin son ayyukan kirki a cikinsu kamar waɗannan kwanaki 10, daga gobe har zuwa ranar Idi, kai har zuwa ranar 13, ran da ake gama layyaɗin nan, ayyamu tashrik. Waɗannan kwanaki duk mutumin da ya aikin lada a cikinsu, ladan shi ba ɗaya ke da sauran kwanakin ba, ba ɗaya suke ba. Lada ne mai tarin yawa, lada ne mai ruɓanyuwa. Har sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ko da mutumin da ya fita jihadi domin Allah? Ya ce ƙwarai, ko da mutum ya je jihadi domin ɗaukar kalman Allah, sai dai mutumin da ya fita ran shi bai dawo ba, dukiyarsa bata dawo ba, ya shahada dukiyarsa ta ƙare a wurin yaƙi, sannan zai daidai da wanda ya sadaka ko ya karatun Ƙur'ani ko ya sada zumunci ko ya taimaki mai rauni a cikin waɗannan kwanaki da za mu shiga. Saboda haka kwanaki ne masu kima da daraja. Malamai suna cewa malamai sun tattauna akan wai tsakanin waɗannan kwanaki 10 farkon Zulhijja da kwanaki 10 ƙarshen watan Ramadan, wanne suka fi wasu daraja? Malamai suka zauna suka yi bincike mai zurfi, suka ce idan ana maganan dare ne, in an ce dare daga magariba zuwa alfijir ya fito, ko shakka babu kwanaki 10 ƙarshen mene Ramadana sun fi daraja, saboda akwai Lailatul Qadari a ciki. Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin. A wani wuri ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Amma idan ana maganan yini a ce daga fitowar alfijir zuwa rana ta faɗi, to ko kwanaki 10 ƙarshen Ramadan ba su kai na daga gobe daraja ba, ba su kai su ba. Su kuma saboda akwai ranar Arafa a ciki. Rana ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake kallon duk musulmin da ke tsaye a filin Arafa ya ce ya gafarta mai dukkan zunubansa gaba ɗaya. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yakan kalli wanda bai je Arafa ba, idan ya azumi sai ce ya gafarta mai zunubin shekaran da ya fito da shekaran da zai shiga. Saboda Zulhijja dama shine watanmu na 12 a musulunci, sai a yafe ma gaba a yafe maka baya. In ba Allah ba zai iya maka wannan gata? To saboda haka kwanaki ne da malamai sun tattauna kai, su Sheikh Abdulaziz ibn Baz, su Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, duk sun yi magana akan cewa ana fara kabbar bari. Kabbar bari shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tun daga asubahin gobe ake fara su, ba sai ayyamu tashrik ba. Yawanci mun fi saba sai an yi idi sai a yi kwana uku na ana yin su bayan sallolin farilla. To a ko da yaushe, a kowane yanayi a wannan kwanakin ana so ka yawaita kabbar bari da la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu zikirin da za ka yi mafi daraja a wurin Allah kwanakin nan kamar wannan da na karanta yanzu, musamman a ranar Arafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce addu'an duk annabawan da suka zo kafin ni, kuma ita ce addu'an al'ummata. Saboda haka ku tuna ku ƴan uwa, wasu na nan fa ba rawar haka suna raye, amma an yi jana'izan su yanzu. Wasu ba samu wannan daman ba, wasu Allah bai musu wannan tsawon rai din ba. To dama ce, kasuwa ce ta lahira. Kar mu shagalta da raguna da ɗinkin sallah kaɗai. Alhamdulillah, a yi ƙoƙari a yi inda hali a yalwata ma iyali, Allah yana so. Bal ma muna roƙon Allah duk wanda bai da shi Allah ya bashi. To.
To amma ku sani, wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi. Duk kasuwancin da za ka yi, ka fara da lahira. Ka tabbatar Allah ya yarda da kai. In Allah ya yarda da kai, ba zai tozarta ka ba. To waɗannan kabbarbari suna ciki. Sannan kuma kamar yadda lada ke da daraja a cikinsu, to zunubi ma fa yana da tsanani a cikinsu. Zunubi yana da tsanani. Kar ka shiga cikin da za su yi zalunci. Kada ka ga kasuwa ta buɗe kai ta damfaran mutane. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata. Wannan kwanaki ne da ake taimakon masu rauni a ciki, musamman marayu waɗanda ba su da gata, ba su da hali. Da yawan mu muna farin ciki idan sallah ta zo, amma da yawan marayu tashin hankali suke shiga saboda ranar tozarcin su suna ga yazo. Idan ba sallah ba ne, ba idi ba ne, ba wani abu ba ne, maraya ba a gane fallasan shi. Amma da an zo idi, to a wannan ranar shi fallasan shi yana fitowa fili. ‘Ya'yanka za su sa sababbin kaya, shi za a gan shi a cikin tsummo karai. ‘Ya'yanka za su ci nama, shi kuma zai zauna da yunwa. To ina kira gare mu da mu ji tsoron Allah, mu duba irin waɗannan mutane, mu taimake su iya abin da Allah ya mana. Kar mu jira sai sun tozarta, sun wulaƙanta kansu, sun nema a wurinmu. Idan muna da dama, mu yi iya abin da za mu iya yi. Wannan dama ce da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu saboda ya yauƙaƙa mana rayuwarmu, ya yalwata mana hanyoyin samun rahamansa. So da haka nan wannan a dunkule ne nake amfani da wannan daman a takaicen takaitawa, amma bayanai masu yawa na hukunce-hukunce ko da ya kamata nan ma mu kawo wasu. Duk mutumin da ke da nufin yin layya kenan, daga gobe ba zai yanke kumba ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kuma zai aske duk wani gashi a jikinsa ba. Wanda ya san zai yi layya, ya je yanke kumbansa tun yanzu a daren nan, ya yi askin da duk zai yi. Ba za ka ƙara yanke kumbanka ko gashi ba har sai ka riga ka yi layyanka, sai ka yanka naman layyanka. Sannan kuma daga cikin abin da ake yi na sani shine in mutum ya layya, ana so ya ci daga mene? Dabban layyansa ake cewa ko? To abin da ke zahiri shine ana so ne ka kame. Ku lura, a watan Ramadan Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya je idi yakan ci wani abu. Bai tafiya idi bai ci wani abu ba. Saboda mene? An yi Ramadana, an ji jiki. Sannan kuma a nuna ma mutane an gama Ramadan, kada wasu su zo ba san addini ba su ɗauka ai har azumi har zuwa sai ranar an tafi idi ake gama Ramadan. To cin abincin shi kafin ya je idi, na farko yana alamta ma duniya Ramadana ta ƙare. Na biyu kuma, saboda an galabaita azumi, sai aka ce to a fara huta kafin aje. Ita kuma wannan sallan da yake akwai layya, akwai wadatan abinci, mutane sun manta da yunwa, wasu sun manta akwai yunwa, sai Allah ce to ka ɗan ji yunwa har sai an dawo idi. Hikiman shine ka tuna makwabcinka na nan bai ci ba, ka binciki wani hali yake ciki, ka taimake shi. Mun karanta da ku hadisi ne ingantacce, mun karanta da ku a cikin Tariqus Salihin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranan alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai kalli wani mutum ya ce na ji yunwa baka ban abinci ba. Zai ce ya Allah, ya za a yi ka ji yunwa alhalin kai ne rabbul alamin? Sai ya ce makwabcinka wane ya kwana da yunwa baka taimake shi ba. An yaka ko ba a yi ba? Hadisi ne ingantacce, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ya zauna da yunwa, dan uwanka ya kwana da yunwa, kai kana da shi baka taimake shi ba. Sannan zai ce ne rashin lafiya baka gaishe ni ba. Ya za a yi kai rashin lafiya, kai ne rabbul alamin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ce ma mutum wane makwabcinka yi rashin lafiya baka je ka duba shi ka taimake shi ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce da a ce ko ka je, da a ce ko ka taimake shi, da ka tarar da ni a wurin, ma'ana da rahama na ka riske ta a can. Hadisi ne ingantacce, ba ni na faɗa ba, mun karanta da ku ko kun manta ne? Ba kun karanta ba, ba mun karanta ba? Hadisi ne ingantacce, ba da ifin hadisi ba ne, hadisi ne ya inganta. To saboda haka wannan shine yan uwa musulmi, mu dage, mu dage, mu dage, saboda rayuwar nan da kuke gani kullun karewa take yi. Ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, tafiya take yi, ba kuma za ta jira kowa ba. Wanda ya ci ribar rayuwa shine wanda ya amfani da lokacin shi, wanda ya amfani da daman da Allah ya bashi, wanda ya tsaya abin da Allah yake so. Ina roƙo Allah ta'ala ya yarda da ni da ku a cikin waɗannan kwanaki. Allah ya sa mu yi su cikin aminci. Allah ya ba mu ikon yin aiki na ƙwarai a ciki. Idan mun yi, Allah ya amsa mana. Sauran bayani da faɗinsa kuma mu haɗa wurin muhadara insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.